16 ga watan Jumada Sani a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 6 ga watan 10 shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Matashiyar magana: wujubu tashahhud al-awwal wa mashru'iyyatu ad-du'a fihi. Wannan kuma shine darasi na 22. Wujubu tashahhud al-awwal wa mashru'iyyatu ad-du'a fihi. Wato wannan babi yana magana ne kan wajibcin at-tashahhud al-awwal, karatun tahiya na farko, wa mashru'iyyatu ad-du'a fihi, da kuma bayani wajen shar'antuwar yin addu'a a wannan karatun tahiya din. Wato da yawa daga cikin malamai suna yin nuni da cewa karanta tahiyar farko a sallar da ake mata tahiya biyu, karanta tahiyan farko ba wajibi ba ne, mustahabbi ne ko sunna. Amma nan malam yana nuna mana wajibi ne karatun tahiyan farko. Sannan kuma an shar'anta maka cewa ka iya yin addu'a a cikin tahiyan farko kamar yadda ake a ta biyu. ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في كل ركعتين التحية، وكان أول ما يتكلم به عند القعدة التحيات لله، وكان إذا نسيها في الركعتين الأوليين يسجد للسهو، وكان يأمر بها فيقول: إذا قعدتم في كل ركعتين فقولوا التحيات إلخ، وليتخير أحدكم من الدعاء أعجبه إليه فليدعو الله عز وجل به. وفي لفظ: قولوا في كل جلسة التحيات. وأمر به المسيء صلاته أيضا كما تقدم آنفا. وكان صلى الله عليه وسلم يعلمهم التشهد كما يعلمهم السورة من القرآن، والسنة إخفاؤه. ثم كان صلى الله عليه وسلم، sannan annabi tsara da amincin tabbata gare shi ya kasance ya qara'u fi kulli raka'atayn tahiyya, a kowace raka'a biyu yana karanta tahiyya. A duk inda ya raka'a biyu a sallah to zai zauna ya karanta tahiyya. Wannan hadisi Imamu Muslim da Abu Awana suka ruwaito. Wa kana awwala ma yatakallamu bihi inda alqa'ida at-tahiyyatu lillah. Farkon abin da annabi ke faɗa da zaran ya zauna din shine at-tahiyyatu lillahi. Babu wani zikiri ko wata addu'a da ke gabatan tahiyya. Da ka zauna kawai sai ka fara da at-tahiyyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat, zuwa ƙarshen abin da yake na tahiyya, kamar yadda lafazzan za su zo nan gaba cikin bayani. Wannan kuma riwayan Imam al-Baihaqi kenan, min riwayati Aisha bi isnadin jayyid kama qala Ibn al-Mulaqqin. Wa kana idza nasiyaha fi ar-rak'atayn al-ulayayn yasjudu lis-sahwi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya manta da karatun tahiya a raka'o'i biyan farko, a maimakon ya zauna ya tahiya sai bai yi ba, yasjudu lis-sahwi, yakan yi sujuda ne ta rafkanwa a madadinta. Abin da ke nuna haka kuma hadisi ne na Bukhari da Muslim, wa huwa mukharrajun fi Irwa'il Ghalil. To a nan kawai ya ce yasjudu lis-sahwi, yakan yi sujuda ta rafkanwa. Wace irin sujuda yake kenan? Mutum da ya manta bai karatun tahiya ba, sai da zo ƙarshen sallah, me zai yi kenan? Kabli zai ko badi? Wa kana ya'muru biha fa yaqul, annabi ya kasance yana yin umarni da ita at-tahiyya, sai ya ce: idza qa'adtum fi kulli rak'atayn faqulu at-tahiyyat ila. Wato idan kun zauna a cikin kowace raka'a biyu to ku ce at-tahiyyat. Kaga nan malam ya zauna karatun tahiyya wajibi ne. Menene madogaransa? Umarnin da annabi yayi: idza qa'adtum fi kulli raka'atayn faqulu at-tahiyyat. Idan kun zauna a kowace raka'a biyu to lalle ku ce at-tahiyyat. Kaga faɗin sa cewa qulu ay fi'il al-amr ne. Fi'il al-amr kuma ana ɗaukan shi a matsayin wajibci, baka karkatar da shi zuwa ga mustahabbanci ko zuwa ga cewa sunna ne, sai in wata karina ta nuna haka. Matukar babu karina, al-amru al-mujarradu an al-qara'in yufidu al-wujuba. Dukkan al'amari, duk umarni daga annabi ko daga aya, matuƙar babu wata karina da ke tattare da shi da ke nuna mustahabbanci, to ana ɗaukan shi a matsayin wajibci ne.
Annabi ce ku karanta tahiyya ila har zuwa ƙarshen abin da ake karantawa na tahiyya. Wal yatakhayyar ahadukum min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi. Sannan ɗayan ku ya zaɓa cikin addu'a irin abin da ya bashi sha'awa, irin abin da ya burge shi ya addu'a da shi. Wannan shine hujjar Sheikh Nasiruddin Albani bisa ga shar'antuwar yin addu'a cikin tahiyya. Tunda annabi ce idza qa'adtum fi kulli raka'ataini, idan kun zauna a kowace raka'a biyu ku yi me? Ku yi tahiyya. Bayan kun yi tahiyya kuma sai me? Kowane ɗayan ku ya zaɓa addu'ar da ga ya dace ya roki Allah da ita. Kun fahimta ko? Kaga hadisin ɗaya ne kuma yana nuna a cikin kowace raka'a, a cikin kowane raka'a biyu zaka yi wannan, zaka yi tahiyya kuma zaka yi addu'a. To ita tahiyya tilas ce, amma ita addu'a din an shar'anta maka. In baka yi addu'ar ba ka bari sai a ta biyu kana da sallah. An fahimta ko? Kuma ba abin da zai biyo baya na cewa sai kai sujudu sahwi. Wal yatakhayyar ahadukum min ad-du'a ajabahu ilay falyad'u Allah azza wa jalla bih. Ɗayan ku ya zaɓi irin abin da ya bashi sha'awa na addu'a ya roƙi Allah ta'ala da shi. Wannan hadisi Imam Nasa'i da Imam Ahmad da Imam Tabarani fil Kabir suka rawaito bi sanadin sahihin. Qultu, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wa zahirul hadisi yadullu ala mashru'iyyati ad-du'a fi kulli tashahhud. Zahirin wannan hadisi na nuna shar'antuwan yin addu'a a cikin kowace tahiya, walau kana la yalihi salam, ko da tahiyar da sallama ba ta biyo bayan ta kuwa. Wa huwa qawlu Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala. A wannan ne ma Ibn Hazm shi ma ya ba da fatawa, da wannan bayani ne Ibn Hazm shi ma ya ba da fatawa, Ibn Hazm az-Zahiri. To kaga Ibn Hazm kuma yana hujja da maganarsa, tunda yana cikin malamai manya-manya sosai da sosai. Da Imamu Zahabi ya riga masa shaida, ya ce balaga rutubatal ijtihadi, ya kai kololuwa a fagen duniyar ijtihadin fiqihu. An gane ko? La iyaka yana da waɗansu ara da malamai suke da ta cewa a kai. Shi ma Shamsuddin Zahabi ya yi nuni a kansa, ya ce abin da ya sa littafinsa ba sai albarka ba shi a tsammanin Zahabi, ya ce saboda yana faɗin bakaƙin magana ga manyan malamai. Idan aka saba maganarsa kowaye zai faɗi bakar magana a kansa ya wuce. Yace wannan magana da kuke magana akai laysa alaihi dalilun min kitabin aw sunnatin aw qawli sahibin aw tabi'in bal walal qiyas allazi taquluna bi. Yace babu hujja kan maganar ku a Qur'ani da hadisi da maganar sahabi ko tabi. Yace ko kiyasin ma da kuke ba da fatawa da shi, shi ma bai dace ba, baya goyon bayan ku. Bai abin nan ba Ibn Hazm bata gagara bai faɗi kowace magana ya ga dama. To amma dai wannan ba shi ke nuna cewa duk abin da ya faɗa kuma ya yi kuskure ba. Akwai abubuwa da yake da dama ya dace da daidai, yana da dalilai. Wa fi lafzin qulu fi kulli jilsatin at-tahiyyat. A wani lafazin annabi ya ce ku faɗa a cikin kowane zama. Kaga kasancewarsa kowane zama ya shafi zaman farko da na biyu. Ku faɗa a cikin kowane zama ku ce at-tahiyyat. Duk wannan dalilai ne da ke nuna wajibcin karatun tahiyya. Wa amara bihi al-musii'a salati. Annabi ya yi umarni da tahiya ga mutumin nan da yake muna sallansa aidan kuma kama taqaddama anifan, kamar yadda ya gabata can baya kaɗan. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuhum at-tashahhuda. Annabi ya kasance yana koyar da sahabbai karatun tahiya kama yu'allimuhum as-surata min al-Qur'an, tamfar yadda yake karantar da su wata sura cikin al-Qur'ani. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Was sunnatu ikhfa'uhu. Sunna kuma shine ita tahiya ana karanta ta ne a ɓoye, ba a karanta ta a bayyane. Yanzu ƙarƙashin wannan matashiyar magana mun fahimci al'amura kamar haka. Farko, wajibcin karatun tahiya a cikin kowane zama, sai mutum ya karanta a cikin kowace raka'a biyu sai mutum ya tahiya. Na biyu, shar'antuwar addu'a, ya halatta mutum ya addu'a, dan annabi ya ce wali takhayyar ahadukum min ad-du'a ya ajabahu ilayhi falyad'u Allah azza wa jalla bi. Na uku, yana nuna karatun tahiya kuma ana yin sa ne a surance, ba a yin sa a bayyane. Na huɗu kuma, idan mutum ya bar tahiya bai yi ta ba fa menene zai yi? Yasjudu lis-sahwi, sai ya sujudu sahwi. To sujudu sahwi kuma malamai sun yi saɓani dangane da sujudu sahwi wace iri ake yi. Akwai waɗanda suka ce duk lokacin da kai kowace irin rarrakalwa a duniya ba adi kawai za ka yi, ba wani kabli. Akwai waɗanda kuma suka ce duk lokacin da kai kowace irin rafkanuwa kabli kawai za ka yi, babu wani ba'adi. Imam Malik ibn Anas kuma shi yayi tafsir, ya ce idan rafkanuwar ka ƙari ne kai a cikin sallah to za ka yi ba'adi, Idan rafkanuwarka kuma rage ne kai a cikin sallah, to za ka yi kabli. Wannan tafsilin sa kenan shi Imam Malik ibn Anas. An fahimta ko? Sannan kuma suka sake yin saɓani kan cewa sujudu sahawi, shin akwai bukatan sai mutum yayi, idan mutum yayi sajidun guda biyu ya zauna, sai yayi tahiya kafin ya sallama ko ba zai tahiya ba? Waɗansu suka ce zai tahiya, waɗansu suka ce ba zai ba. Dalilai masu ƙarfi suna nuna annabi baya yin tahiya a sujudu sahwi. An fahimta ko? Annabi baya yin tahiya, da zaran kawai ya dago kawai sai ya ce assalamu alaikum, sawa'un yayi kabli ne yayi ba'di ne, ba a ruwaito ba cewa yana ya karanta tahiya. Malaman da suka ce a karanta tahiya cewa suka ya gudana a cikin tsarin sallah, ma min taslimatin illa wa qablaha at-tashahhud, babu wata sallama face sai tahiya ta riga ta. Suka ce to wannan kenan a cikin sallah kuka ce, sujudu sahwi kuma wani abu ne daban mai zaman kansa, an kawo shi dan gyaran sallah, sai a yi shi yadda annabi ya kara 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 rage. Yanzu can kiyasi kuka yi, aikin annabi kuma gashi bai yi ba. An fahimta ku? To tunda ba babu sahawi muke ba, shi yasa ban yalwanta magana akai ba. Sannan kuma sun yi saɓani kan mutumin da ya kokonto a cikin sallah, shin kabli zai ko ba zai yi? A gaskiya dalilai sun nuna cewa shi kokonto din iri biyu ne. Idan mutum ya kokonto ya kama shi cikin sallah cewa raka uku ne ko huɗu na yi, kuma ya kasance wannan kokonton bai rabu da shi ba, yaƙini bai zo masa ba, to abin da zai gini sai ya gini kan yaƙini, shine ya ɗauka cewa raka'a uku ce, sai ya karo ta huɗu, sai kuma ya mai sai ya sujudun ba'adi. Amma annabi ya nuna idan mutum yayi kokonto a cikin sallah, ka tashi a wannan raka'ar kana tunanin ta uku ce ko ta huɗu, ta uku ko ta huɗu, ka dai ci gaba da karatun Fatiha. Bayan rabin minti da fara karatunka kuma sai yaƙini ya zo maka cewa kai ai tabbas wannan ta huɗu ce, dan ai na tuno cewa kaza da kaza, yanzu wannan ta huɗu ce. To duk da haka kuma sai kai sujudun qabli kuma, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta ko? Siyahu tashahhudi, matashiyar magana ta gaba, wata siga daban-daban na tahiya. As-siyaq jam'i ne na siga, wato lafuzzan da annabi ya koyar a tahiya. Dan ita at-tahiyatu ibada ce mai zaman kanta, baka zaɓen lafuzzan daga kanka sai lafuzzan da suka tabbata daga bakin da bashi ƙarya, shine bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa allamahum sallallahu alaihi wasallama anwa'an min siyaghi tashahhud, annabi ya koyar da sahabbai nau'ika daban-daban na siga daban-daban kuma ta tahiya. Awwalan, na farko, tashahhudu bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, tahiyan da aka ruwaito daga wajen Abdullahi dan Mas'ud, qala ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam at-tashahhuda, annabi ya koyar da ni karatun tahiya, wa kaffi baina kaffaihi, tafin hannuna na tsakanin tafukan hannun annabi, ma'ana ya kama hannuna ya sa tsakanin tafukan hannunsa ya riƙe ni haka ya koyar da ni karatun tahiya dan jan hankali na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama yu'allimuni surata min alquran, ya karantar da ni tamfar yadda yake karantar da ni sura ta alqur'ani. Ga abin da ya ce: at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Fa innahu idza qala zalika, wannan baya cikin tahiyya din da ya ce fa innahu idza qala zalika, idan bawa ya riga ya faɗi waɗancan lafuzza, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, asaba kullu abdin salihin fis sama'i wal ardi, ya shafi kowane bawa na gari a sama ko a ƙasa, cikin mala'iku ko cikin aljanu ko mutane. Daga assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin me zai biyo baya? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine karatun tahiyya in ji Abdullahi dan Mas'ud. Yace annabi ya koyar da ni lafazan ga su kamar haka: at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun ji lafazin ko? Saboda wannan abin da ke tsakanin kausain, abin da ke tsakanin bracket guda biyu, ƙarin bayani ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa huwa baina zaharanina, haka muke faɗa lokacin annabi na tsakaninmu, wato kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Falamma qubit, yayin da Allah ya karɓi rayuwar annabi kuma, qulna, sai muka rinka cewa assalamu ala nabiyyi, a madadin assalamu alayka ayyuhan, dukkan lafazan tahiyya.
Saboda me? Littifaqi shaykhaini alaihi, saboda Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun rawaito wannan lafazin. Duk a cikin lafazin tahiya ba wanda yake mafi inganci ta fuskar riwaya sama da wannan. Al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, Ibn Abi Shayba, As-Siraj wa Abu Ya'la fi musnadihi duk sun rawaito wannan. Qultu, malam ya ce wa qawl Ibn Mas'ud sahabata radiyallahu anhum kanu yaquluna assalamu alayka ayyuhan nabi. Abin da yake nufi, sahabbai a da can sun kasance suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi. Wala budda an yakuna zalika bi tawqifin minhu sal'a fi tashahhudi, a lokacin karatun tahiyya, wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama hayyun, alhalin lokacin annabi na da rai. Falamma mat, yayin da Allah ya karɓi rayuwar annabi, adalu an zalika, sai suka kaucewa wannan lafazi na assalamu alayka ayyuhan nabi, wa qalu, sai suka rinka cewa assalamu ala nabi. Mala ya ce wala budda an yakuna zalika bi tawqifin minhu sallallahu alaihi wasallam, ba makawa abin nan da sahabbai suka yi zanto annabi ne ya nuna masa hakan, ba wai sun yi ne da son zuciyarsu ba. Lokacin annabi na da rai a karatun tahiyya sai su ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Bayan annabi ya bar duniya sai suka rinka cewa assalamu ala nabi, dan maganar alayka da kaful khitab annabin baya nan. Da haka sai kawai su ce assalamu ala nabi, su kawo ismun zahir wa rahmatullahi wa barakatuh. An gane ko? Wa yu'ayyiduhu, abin da ke ƙarfafa wannan abu da muka ce, anna Aisha radiyallahu anha kadhalika kanat tu'allimuhum at-tashahhud fi salati. Haka Aisha ta kasance tana karantar da mutane tahiyya a cikin sallah, sai ta ce assalamu ala nabi, ba ta cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, wato bayan annabin ya bar duniya kenan. Rawahu Siraj fi musnadihi, As-Siraj ya rawaito wannan a cikin Musnad dinsa. An gane ko? Wal Mukhlis fil Fawaid bi sanadaini sahihaini an hada sanadi ingantattu guda biyu duk daga Aisha. Kaga wannan hadisi gashi cikin Bukhari, gashi cikin Muslim, cewa lokacin annabi na da rai sahabbai suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, bayan annabi ya bar duniya suna cewa assalamu ala nabi wa rahmatullahi. Amma idan ka cewa mutane haka sai su ɗauka cewa kamar wani bakon abu ne. Kuma kar ku ɗauka Sheikh Nasiruddin Albani shi ya fara fahimtar wannan daga wancan hadisi. A'a, gashi dai abin da Abdullahi dan Mas'ud ya ba da shaida cewa su sahabbai haka suke. Kuma Aisha radiyallahu ta'ala anha lokacin da su tana karantar da mutane tahiyya, ita ma sai ta ce ku ce assalamu ala nabi, ba ta cewa assalamu alayka ayyuhan nabi. Qala al-hafiz rahimahullahu ta'ala, Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa ya ce hadhihi ziyadatu zahiruha annahum kanu yaquluna assalamu alayka ayyuhan nabi bi kafil khitab fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan ziyada ta hadisi wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ce lokacin annabi na da rai muna cewa assalamu alayka, bayan Allah ya karɓi rayuwarsa kuma na cewa assalamu ala nabi. Mala ya ce magana su cewa assalamu alayka bi kafil khitabi, da kaf na wanda ake magana da shi, wannan sun yi hakan ne fi hayatin nabi, lokacin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma mata annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi ya rasu kuma tarakul khitaba, sai suka daina yin amfani da kaf ta al khitab, wa zakaruhu bi lafz al ghaiba, sai suka ambaci annabi da lafazin wanda baya nan. Fasaru yaquluna, sai suka kasance suna cewa assalamu ala nabi. Wannan Hafiz Ibn Hajar al Asqalani kenan. Kaga Albani yana da wanda suka riga shi. Wa qala fi mawdu'in akhar, a wani wurin daban ga abin da ya ce, qala Subki, Tajuddin Subki ya faɗa fi Sharh al-Minhaj, a cikin littafin Sharh al-Minhaj, ba'da an zakara hadhihi riwayata inda Abi Awana wahda, bayan ya ambaci wannan riwaya shi ya dangana ta zuwa ga Abu Awana kadai, sai ya ce me in sahha hadha an sahabati dalla ala anna al-khitaba fi as-salam ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ghayr wajib. Yace matuƙar wannan hadisi in dai ya inganta haka sahabbai suka yi, to wannan na nuna yin amfani da kaful khitab assalamu alaika ba'da annabi, bayan ko annabi ya riga bar duniya, gairu wajib, wannan ba wajibi ba ne ba, sai a dana amfani da shi kenan. Yace matuƙar wata riwaya ta inganta daga wajen sahabbai. Me yasa yake kokontar riwaya ta? Shi ya danganta hadisin ne zuwa ga Abu Awana, wanda ta iya yiwa ya inganta bai inganta ba, amma gashi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, ina maganan ko ya inganta ko bai inganta ba, magana ta kare kuma. Fa yuqalu, Subki ya ce sai a ce assalamu ala nabi, haka ya kamata a ce in dai wuce riwaya ta inganta. Kaga Albani ya sake kawo wani malami. Qultu, Albani ya ce qad sahha bila raib, ai ko shakka babu hadisi ya riga inganta ya Subki, yani li subuti zalika fi Sahih Bukhari, ya ce domin abu ya riga tabbata cikin Bukhari. Wa qad wajadtu lahu mutabi'an qawiyan, Albani ya ce ina da wani hadisin da yake wa wannan mutaba'a. Hadisi mai mutaba'a shine ya kawo wani abin da yake fa'idantar da wannan hadisin ta wani sahabin daban ba sahabin wancan hadisin ba.
Ta wani marwayacin daban ba marwayacin wancan hadisin ba. An gane ko? Yace ya riga ya tabbata. Qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq As-San'ani ya faɗa a cikin musannaf ɗinsa, akhbarani ibn Jurayj qala akhbarani Ata anna as-sahabata kanu yaquluna wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam hayy assalamu alayka ayyuhan nabiy, falamma mata qalu assalamu ala nabiy. Gashi nan riwaya cikin abin nan littafin Abdurrazzaq na al-Musannaf. Magana an ruwaito ta ne daga Ata. Ata shine Ibnu Abi Rabah, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas, yana cikin manyan tabi'ai a garin Makka. Shi Ata Ibnu Abi Rabah yake cewa me? Anna sahabata kanu yaquluna wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hayy, sahabbai sun kasance suna faɗa alhalin annabi na da rai, assalamu alayka ayyuhan nabi. Falamma mat, yayin da annabi ya bar duniya, qalu assalamu ala nabi, sai suka rinka cewa assalamu ala nabi. Albani ce wa hadha isnadun sahihun, wannan sanadi ne sahihi, babu wanta cewa a kansa. Kaga sai ƙara malaman ake, Abdullahi dan Mas'ud, Aisha cikin sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud ba ya faɗa ba ne a matsayin ra'ayinsa, ya faɗa ne a matsayin yana wakiltar sauran sahabbai, dan ya ce kulna dukan mu sai muka riƙa cewa, kaga ya wakilci sauran ne, ba kuma a samu wanda ya masa musu bai ce ba haka ba ne ba. Aisha ta zo karantarwa ta ce kawai ka ce assalamu ala nabi, lokacin nan annabin baya da rai sai ta faɗa haka. To ga Hafiz Ibn Hajar, ga Tajuddin Subki, kafin su gaba ɗaya can ga Atawu bin Abi Rabah cikin manyan tabi'ai. Malamai a zamunna daban-daban duk sun tafi kan wannan matafiya. Yace wa amma ma rawa Sa'id ibn Mansur min tariqi Abi Abidata ko Abi Ubaidata bin Abdullah ibn Mas'ud an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam allamahum at-tashahhud fa zakara. Amma riwayan Sa'id ibn Mansur kuwa wanda ya ruwaito daga Abi Ubaidata ibn Abdullah ibn Mas'ud, wanda ya karbo daga babansa Abdullah dan Mas'ud cewa annabi ya karantar da su tahiya, fa zakarahu, sai ya ambaci hadisin. Qala ya ce fa qala ibn Abbas, sai Abdullah dan Abbas ya ce inna ma kunna naqulu assalamu alayka ayyuhan nabi, abin da muka kasance muna faɗa assalamu alayka ayyuhan nabi iz kana hayyan, yayin da annabi ya zanto yana dare. Fa qala ibn Mas'ud, fa qala ibn Mas'ud hakaza allamana wa hakaza nu'allimu. Fa zahirun anna ibn Abbas qalahu bahasan. Wato shi Abdullah dan Abbas ya ce tun annabi na dare mun kasance muna cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. An gane ku? Wato kamar shi yana inkari ga cewa dan mai bayan ya mutu za mu canja mu ce assalamu ala nabi. Fa qala ibn Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce haka za allamana wa haka za nu'allimu, haka yi karantar da mu, haka za mu karantar. An gane ku? Fa zahiru anna hadha qala ibn Abbas bahasan, ya ce zahirin abin da za mu fahimta a nan, Ibn Abbas da ya faɗi maganar da a iya fahimtar kamar yayi inkarin wancan matafiya ta Abdullahi dan Mas'ud, ya faɗi wannan ne a matsayin mai ijtihadin sa, mai nazarin sa, mai binciken sa shi da kansa. Wa annabi da Mas'ud lam yarji ilaihi, Abdullahi dan Mas'ud kuma bai koma ya goyi bayan Ibn dan Abbas ba, sai ce kai ga yadda annabi ya koyar da mu haka za mu yi, ba za mu abin nan ba. Lakin riwayat Abi Ma'mar asah, sai dai riwayan Abu Ma'mar ta fi wannan inganci, yani riwayat al-Bukhari na nufin riwayan cikin Bukhari, li'anna Aba Ubaida lam yasma min abihi, da ma Aba Ubaida ko Aba Abida lam yasma min abihi, lam yasma min abihi, bai ji magana daga ba, bai yi riwaya daga wajen babansa ba. Wal isnadu ilaihi ma zalika da'if, sanadin zuwa gare shi kuma da'ifi ne, ma'ana ko da kaga wancan magana ta Abdullah dan Mas'ud sanadin da'ifi ne. Wa qad naqala kalam al-hafiz hadha jama'atu min al-ulama al-muhaqqiqin, maganar Hafiz Ibn Hajar, duk wannan Ibn Hajar ya kawo waɗannan, ya ce maganar Hafiz Ibn Hajar ɗin nan da yawa daga cikin malamai al-muhaqqiquna sun ciro ta, amsal al-Qustulani, kamar al-Imam al-Qustulani wa Zarqani wal Laknawi wa ghayruhum, fartaduhu, duk suka yadda da wannan batu nashi, wa lam yata'aqqabuhu bi shay, ba su nemi cin gyaran sa ba da wani abu. Wa dal bahsi ma zalika tatimmatun zakartuha fil asli, ya ce wannan bahasin kuma yana da wani ciko da mun ambace shi a asalin littafi. Ma'ana dai wannan shine abin da malam ya so gutsuro mana ta wannan babi. Mu koma kan lafazin at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi. Yayin da kace at-tahiyatu lillahi, ma'anarsa dukkan lafuzza da suke nuna dawwamar dukkan lafuzza da suke nuna dawwama, suke nuna mulki, lillahi sun tabbata ga Allah ne, ba sa tabbata ga wani sai shi. Duk wani lafazi da yake nuna dawwama Yake nuna rashin farko, yake nuna rashin ƙarshe, wa yake cancanta a bashi? Allah kaɗai. Shine ma'anan attahiyatu lillahi. Was-salawatu, haka dukkan waɗansu addu'o'i. As-salawat a nan jam'i na as-sala, as-sala a nan gurin a ma'ananta na addu'a, dukkan wani lafazi na addu'a, ma'ana du'a wa ibada kenan ko, wanda ake yi don girmama mai shi, kamar subhanallah, kamar tasbihi, kamar hamdala, kamar hauƙala da sauransu, duk wannan shi ma lillahi, tabbatacce ne ga Allah. Wat-tayyibat, haka dukkan waɗansu dadadan kalmomi, shine abin da at-tayyibat. Waɗansu malamai suka ce shi at-tayyib ma tala min al-kalami wa hasuna, zancen da yayi tsawo kuma ya zanto mai kyau, to shine at-tayyib. Wa hasuna an yusna bihi ala Allah ta'ala, wanda ya dace a yabi Allah da shi kadai, duna ma la yaliqu bi sifatihi, banda lafazin da bai dace da siffofin Ubangiji ba, mimma kana muluku yuhayyuna bihi, daga cikin lafazin da ake gaida sarakunan duniya da shi, wannan bai dace da Ubangiji ba. A zabar ma Allah lafazin da suka dace da shi. Sarakunan duniya ana gaida su ne da lafazin da suka dace da su, da suke nuna gajiyawar su. A ce ya mai dubun dawaki, gwargwadon yawan dawakin gwargwadon ajizancinsa kenan. Amma Allah sai ya ce ya makaɗaici shi kadai, lillahi alwahid alqahar, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga kadaitacce kenan, wanda ya dace da shi. Da an zuga shi da mai dubun dawaki, ajizanci aka tara masa. In an ce 2000 kuma ajizanci ya ƙara ninkuwa kenan. In suka kai 3000 suna yawa, ajizanci na ƙara tabbata. Dan wato dawakin su za su nuna shi, in babu su babu shi. Saboda haka lafazan da ake ga yadda mutane da su ba sa dacewa da Ubangiji. Dan shi Allah ko da wani lokaci yana ɗaukan sifa ne mafi girma. Lillazina la yu'minuna bil akhirati masalus saw walillahi al masalul a'la wa huwa al azizul Hakim. Allah shi ke da al masalul a'la, bi ma'ana al wasful a'la, sifa mafi zama kololuwa ta dace da Ubangiji, wadda ke nuna bunƙasa da kadaitaka da kamala, wadda bata ƙunshi ta waya ba, min jami'il wujuh, ta kowace irin fuska. Ina fatan kun fahimta. Assalamu alaika, lafazin assalam ma'anarsa at-ta'wizu billahi wa at-tahsinu bihi, fa inna salama ismun lahu subhanahu, taqdiruhu Allahu alayka hafizun wa kafil. Idan an ce assalamu alayka ayyuhan nabi, ma'anarsa aminci ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi. To abin da wannan ke nufi at-ta'wizu billahi, neman mafaka zuwa wurin Allah. Kana nemawa annabi mafaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kana nemawa annabi kariya, shine wa tahsinu bihi, neman tsari wurin Allah ta'ala. Fa inna salama ismun lahu subhana, domin lafazin assalam suna ne na Allah. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus. Assalam, assalam suna ne na Allah. Taqdiruhu, kaddara yadda ake kaddara ma'anan wannan kalma, in ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabi, kana nufin Allahu alayka hafizun wa kafilun. Allah shine mai kariya gare ka, Allah shine mai jibintar lamarinka. Wato kana roƙawa annabi Allah ya ƙara bashi kariya bisa kariyar da ya bashi da, kana ƙara neman masa ƙarin matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. To shine waɗansu malamai suke cewa to me zaka ƙarawa annabi kai kuwa? Domin kafin ka faɗa dama yana da matsayi, faɗin ka zai ƙara wani abu. To idan ba zai ƙara koyo ba, mai hikimar cewa ka ce? To shine suka ce daga cikin hikimomin da ke cikin cewa ka ce, kai faɗar ka ɗin sai a baka lada, dan kar kai hasarar lada. Amma ko baka faɗa ba, annabi matsayin sa na a wajen Allah, kai baka saka rage masa ba sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ka ƙara samun lada, kai ake wa gata, ka ji a jikinka kai aka yi wa gata, ka yi amfani da wannan lafazin dan ka samu lada wurin Allah. Amma baka daɗa annabi da koyo ba dangane da matsayin da yake da shi wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Gane ku? Wa rahmatullahi wa barakatuhu, wato amincin Allah ya tabbata gare ka, ma'ana tsari da kiyayewarsa duk ya tabbata gare ka. Wa rahmatullah, da kuma rahama din tashi shi Ubangiji, wa barakatuhu, da albarkatunsa. Idan an ce albarka shine yawan alkhairi na Ubangiji duk ya tabbata gare ka. Yani huwa ismun likulli khairin fa'idun minhu ta'ala ala dawami. Idan an ce albarka, suna ne da ya ƙunshi dukkan wani alkhairi wanda mabubbugarsa Allah ta'ala. Suna ne da ya ƙunshi dukkan wani alkhairi wanda mabubbugarsa Allah ta'ala, ala dawami, madimancin alkhairi wanda baya yankewa. To.
To kaga lafazzan da mutum ke yin amfani da su yayin da ya zo karatun tahiyya, kaga sun ƙunshi girmama Allah, sun ƙunshi kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Na biyu daga cikin lafazan tahiyya, mun ji wancan tahiyya lafazi na farko, mu ƙara karanta shi: at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga a wannan riwayan babu wahdahu la sharika lahu. To sai a wata riwayan daban kenan in zaka yi wannan babu wannan wahdahu la sharika lahu ciki. Na biyu, tashahhud ibn Abbas, tahiyar Abdullahi dan Abbas. Kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuna at-tashahhuda kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an, fa kana yaqul: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده وأشهد أن محمدا رسول الله، وفي رواية عبده ورسوله. Wannan shine lafazin tahiyar Abdullahi dan Abbas. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine al-Imam Muslim da kuma Abu Awana wa Shafi'i da Imam Shafi'i. An gane ko? Can daga ƙasa Imam Nawawi ya ce qala Nawawi taqdiruhu wal barakat was salawatu wat tayyibat. Yadda ake kaddar al barakatu was salawatu wat tayyibat kuma fi hadisi Ibn Mas'ud wa ghairihi, lakin huzifat al wawu ikhtisaran. Ana nufin at-tahiyyatu lillahi wal barakatu lillahi as-salawatu lillahi at-tayyibatu lillah. Wato akwai wawun a tsakani, at-tahiyyatu wal barakatu was salawatu wat tayyibat, amma sai aka shafe wawun ɗin nan ikhtisaran dan takaita magana. Wa huwa ja'izun ma'rufun fil lughati. Imam an-Nawawi ya ce wannan ko ya halatta, sanannen abu ne a lugar Larabci. Wa ma'anar hadis, ma'anan hadisi shine inna tahiyyat wa ma ba'daha, lalle at-tahiyyat kalmomin da ke nuna mulkin Allah da dawamarsa, wa ma ba'daha da abin da aka ambata a baya na albarkat da as-salawat da at-tayyibat, mustahiqqatu lillahi ta'ala, ababan tabbatarwa ne, ababai da suke cancanta ga Allah kadai. Wala tasluhu haqiqatuha li ghairihi. Waɗannan lafazza dukan su ba sa dacewa da wani a duniyar nan sai Allah ta'ala. Dan duk wanda ba Allah ba gajiyayye ne. Allah kadai shine wanda yake da kamala, wanda ba gajiyayye ba ta'ala. An fahimta ko? Tashahhud Ibn Umar, tahiyya ta uku, tahiyar da aka ruwaito daga Abdullahi dan Umar an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala fi tashahhud, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya faɗa cikin karatun tahiyya: at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Qala Ibn Umar zidtu fiha wa barakatuhu. Abdullahi dan Umar ya ce a cikin wannan na ƙara kalman wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Qala Ibn Umar zidtu fiha wahdahu la sharika lahu. A cikin wannan lafazi na ƙara kalmar wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wato ga yadda lafazin yake duk bayan wannan ziyada: at-tahiyyatu lillah was-salawat wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan riwaya kuma ta Abdullahi dan Umar ta tahiyya, Abu Dawud ne da Imam Daraqutni suka ruwaito. Daraqutni ya ce hadisi ne sahihi. To wajen wannan cewa ya ce zittu fiha ma ya ce ya ƙara kalmar wa barakatuhu ko ya ƙara kalmar wa da wala sharika lahu. Mala ya ce hatani ziyadatani sabitatani fi tashahhudi an nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ziyada guda biyu da Abdullahi dan Umar ke cewa na ƙara su, ya ce malam ya ce sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yazid Ibn Umar min indi nafsi. Abdullahi dan Umar ba wai ya ƙara su ba ne daga karan kansa. Wa hashahu min zalika, Allah tsare shi da yin haka. Innama akhazaha an ghairihi min as-sahaba. Abin nufi shi a riwayar sa babu wannan, a riwayar waɗansu sahabbai akwai, dan haka sai ya ƙara ta cikin wannan kenan. Innama akhazaha an ghairihi min as-sahabati allazina rawawha anhu sallallahu alaihi wa sallam. Ya karɓi wannan ziyada ne daga wajen sahabban da suka ruwaito daga Annabi. Fazadaha Huwa ala tashahhudihi alladhi sami'ahu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam mubasharatan. Sai ya ƙara wannan ziyada kan abin da shi ya ji daga wurin annabi. Kaga kenan ba da ijtihadin sa ba ne ba, domin ka'idan ibada ba a yin ijtihadi sai abin da nassi ya tabbatar. Kun gane wannan da kyau? To. Na huɗu, tashahhudu Abi Musa al-Ash'ari, tahiyan da aka ruwaito daga Abdullah ibn Qais, shine Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da a gare shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, wa idza kana inda alqaidati, ba nan ne farkon hadisin ba, hadisin ya koro ababan da mai sallah zai yi har aka zo inda malam ke son ya kafa hujja. Wa idza kana inda, dan haka kaga yayi dash dash dash, wa ana ya shafe waɗansu jumloli cikin hadisin kenan. Wa idza kana inda alqaidati, idan ya zo wurin zama kuwa, falyakun min awwali qawli ahadikum, ya zanto yana daga cikin farkon abin da ɗayan ku zai faɗa, at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun ji wannan lafazin nashi ko? At-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine ƙarshen riwayarsa. Abin da ya biyo baya ba cikin lafazin tahiyya ba ne ba. Saba'u kalimatin hunna tahiyyatu salati, ya ce kalmomi guda bakwai su ne tahiyya a cikin sallah. Wato yana nufin kalmomin da ya kirgo mana ɗin nan. Kalmomi a nan yana nufin jumloli kenan. An gane ko? Wannan riwaya Imamu Muslim da Abu Awana da Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito. To me yake nufi da cewa jumloli ne guda bakwai? Mu ƙirga mu gani ya za mu su zama bakwai. At-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To ya kirgin zai zama? Guda bakwai ne. To ya zama ina ne ƙarshen ta farko? Wato at-tahiyyatu at-tayyibatu salawatu lillah ta farko kenan. Assalamu alayka ayyuhan nabi biyu kenan. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Haka ne? Ba sun zama shi bai da wannan kirgin? Assalamu alayka, assalamu alaina, sai zanto jumla ce mai zaman kanta. Wa ala ibadillahi salihin, ma'ana assalamu ala ibadillahi salihin kenan, sai zaman to su ne bakwai kenan. Tashahhud Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na biyar daga cikin lafazan tahiyya, tahiyyar da aka ruwaito daga Abdullah, daga wato Umar Ibn al-Khattab. Kana radiyallahu anhu yu'allimu an-nasa at-tashahhud wa huwa 'ala al-minbar. Kaga malaman sunna kenan. Ya kasance yana karantar da mutane tahiya akan mimbari, ya hau ya ce jama'a ga tahiya, ya karanto aji saboda kowa ya iya, kowa sai ya koyi sunnar annabi. Ya kulu ya ce faƙulu ku ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ila zuwa ƙarshe, misal tashahhud ibn Mas'ud. A to zuwa ƙarshe kutankucin tahiyyar dan Mas'ud. Wato kenan idan ya ce at-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wato ba kalmar la sharika lahu a cikin tahiyyar Abdullahi dan Mas'ud. Kun gane ko? Yace ilak zuwa ƙarshe, misal tashahhudu Mislu tashahhud ibn Mas'ud, kwatankwacin tahiyar Abdullahi dan Mas'ud. Wa ya rawaito wannan kuma? Malik wal Baihaqi bi sanadin sahih, al Imam Malik ibn Anas da Imam al Baihaqi bi sanadin sahih. Wal hadithu wa in kana mawqufan fa huwa fi hukm al marfu. Anan za mu lura Umar dan Khattab ya ce ku ce, bai ce mana annabi ya ce mu ce ba. Kaga zama hadisi mawquf kenan. Eh, duk ɗaya ne ai, idan mun ce Malik wal Baihaqi ko mun ce rawahu Malik wal Baihaqi, duk ɗaya ne ai. Ban ji ba. To a nan dai kan babu as-salawatu. At-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, assalamu alayka. To sai ku wannan kun ga dai na dai original ne naku, duk photo start ne. Saboda haka ni yanzu zan amintu da nawa har sai in mun koma cikin Malik, cikin Muwatta na Imam Malik da kuma riwayar Baihaqi. Kafin sati mai zuwa duk ku koma cikin Sunan Baihaqi da littafin Muwatta na Imam Malik, ko gani akwai kalmar wannan. Idan babu ita to kun ga naku ne kenan aka samu kuskuren ɗaba. Idan kuma wato idan babu ita nawa ne daidai kenan, naku ne aka samu kuskuren ɗaba. Idan kuma akwai ta, wato nawa ne aka samu kuskuren ɗaba kenan. Yan sai mu koma zuwa ga asali. Kun gane ko? Daga nan zuwa sati mai zuwa, suwa za su binciko Muwatta na Imam Malik, ba wani wahala, da Sunan Baihaqi. Malam, ya sunan ka to? Eh, wa Suleiman da Mustafa da wa kuma da Malam Awwal da Alhaji Yusuf, to duk za ku binciko insha Allah ta'ala. An fahimci wannan da kyau? Mala ya ce wal hadisu wa in kana mawqufan fa huwa fi hukm al marfu'. Hadisin duk da mawquf ne, Umar ya ce ku ce kaza, to amma ana ɗaukan shi daidai da annabi ya ce, li'anna min al ma'lumi annahu la yuqalu bir ra'yi walau kana ra'aya. Dan sanin na abu ne ba a irin wannan abu ba a faɗin shi da ra'ayi, dole ya zanto ya ji shi daga bakin annabi. Walau kana ra'ayan lam yakun hadha al qawlu min adh-dhikri aw la min ghayrihi min sa'ir adh-dhikri, kama qala Ibn Abd al-Barr. Tanbihun: laysa fi kulli siyag al-mutaqaddimati ziyadatu wa maghfiratu. A cikin dukkan sigogi na tahiyya ɗin nan, ko da ke ba mu je ƙarshe ba tukuna. Na shida, tashahhudu Aisha, tahiyar da aka rawaito daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Qala al-Qasim ibn Muhammad, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai shine al-Qasim ibn Muhammad, in ban manta bai na cikin fuqaha us-sab'a. Yace kanat Aisha tu'allimuna at-tashahhuda wa tushiru bi yadiha taqul. Aisha ta kasance tana karantar da mu tahiya. Ya kuke ta surutu? Babu anaku? To kun gani, tabbas ya zama naku photostat kenan. A'a, wanda suka ce babu, ai babu din kenan. Ko dan kuna da shi sai ku shiru, su nasu babu. Tashahhudu Aisha, sai ku rinka rubuta wanda yake da sauran rubutu. Na shida, tashahhudu Aisha ta. Qala al-Qasim ibn Muhammad, al-Qasim ibn Muhammad ɗaya daga cikin fuqaha saba a lokacin tabi'i, ya ce kanat Aisha tu'allimuna at-tashahhuda, kanat Aisha tu'allimuna at-tashahhuda. Aisha radiyallahu anha ta kasance tana karantar da mu at-tahiyyatu, wa tushiru bi yadiha, tana mai ishara da hannunta, ta kulu, tana cewa ga abin da za ku ce: at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillahi, assalamu ala nabi. Sai ta ce assalamu ala nabi. Kaga mahallu shahid ko bata ce ba assalamu alayka, dan tana koyar da tabi'ai lokacin ba annabi. Ta ce ku ce at-tahiyyatu at-tayyibat as-salawatu az-zakiyatu lillah, assalamu ala nabi, ila zuwa ƙarshe tashahhud ibn Mas'ud, zuwa ƙarshen tashahhudin Abdullah dan Mas'ud. Ma'ana assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan riwaya kuma a Ibn Abi Shayba ya ruwaito, wa Sirraj wal Mukhallas kama taqaddama, wal Baihaqi wa siyaq lahu. Al Mukhallas dan da ba mun ce mukhlis, al Mukhallas kenan, dan na an yi wasali a haka. Malam yayi tambihi ko tambihun, shi ma akwai anakum Laysa fi kulli sighil mutaqaddimati ziyadatu wa maghfiratu. A cikin dukkan sigogin tahiyya da suka tabbata daga annabi babu ƙarin kalmar wa maghfiratuhu, fala yutaddu biha, dan haka ba a ƙirga ta cikin tahiyya. Waɗansu suna ƙarawa assalamu alayka wa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai su ce wa maghfiratuhu. Malai ce duk cikin sigar da annabi ya koyar babu kalmar wa maghfiratuhu, da haka fala yutaddu biha, ba a ƙirga ta a cikin tahiyya. Walidhalika ankaraha ba'd as-salafi, da haka da yawa daga cikin malaman salaf suka yi inkarin wannan. Farawat Tabarani bi sanadin sahihin an Talha ibn Musarrif qala zada Rabi'u ibn Khaysam fi at-tashahhud wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Yace Rabi ibn Khaysam yayi ƙari cikin tahiyya, ita ce kalman wa barakatuhu, a kalman wato wa maghfiratuhu bayan wa barakatuhu. Fa qala Alqamatu naqifu haythu ullimna, sai Alqama ya ce da shi kai mu za mu tsaya a daidai inda aka koya mana, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, ba za mu ƙara wani magfiratuhu ba. Wa Alqamatu talaqqa hadha al-ittiba'a min ustazihi Abdullah bin Mas'ud. Albani ya ce kaga Alqama kuwa ya koyi wannan biyayya ga sunna daga malamin sa shine Abdullah dan Mas'ud. Faqad ruwiya annahu kana yu'allimu rajulan at-tashahhuda. An ruwaito cewa Abdullah dan Mas'ud ya kasance yana karantar da wani mutum tahiyya. Falamma wasala ila qawlihi ashhadu an la ilaha illallah, yayin da ya zo ƙarshen kalmar ashhadu an la ilaha illallah, qala ar-rajulu, sai shi ɗalibin da ake koyawa yayi azarbabi ya ce wahdahu la sharika lahu. Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce huwa kazalika, eh Allah kan shi kadai ke ba da abokin tarayya, lakin nan tahi ila ma ullimna, sai dai ba za mu karasa wannan ba, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Abdullahi dan Umar, wani mutum ya wani bawan Allah ya atishawa, da ya atishawa sai ce alhamdulillah wassalamu ala rasulillah, sai ce gaskiya ne alhamdulillah kuma gaskiya ne assalamu ala rasulillah. Yake cewa amma abin da muka ji da bakin annabi alhamdulillah, shirye wannan wassalamu ala rasulillah din ba nan ne muhallin ta ba. Kaga mabiya sunna ba kari, kar ka ce ai kalmar ce kyakkyawa, yanzu ba ka san annabi kar ai masa sallama. Ka san yanzu ne haka dan bid'a zai ce da kai wassalamu ala nabi, ai sallama ne ga annabi, wato kaji maki annabi ka kiyaye masa. Amma kaga Abdullahi dan Umar ya ce kaga annabi ya kodda da mu alhamdulillah ala kulli hal, ba wani karman wassalamu ala rasulillah nan ba muhallin ta ba ne, baya cikin abin da ya koyar da mu a nan. Wannan bai hana kalmar annabi ya cancance ta ba, amma a waɗansu mahallan da ya koyar cewa mu ce a can za mu ce, kar mu ɗauko ta inda bai ce ba mu ce. Yadda sunna take kenan, ba son zuciya a ciki. Wannan magana ta Abdullahi dan Mas'ud akhrajahu at-Tabarani fil Awsat bi sanadin sahihin. In kana al-Musayyib al-Kahili sami'a min Ibn Mas'ud, ya ce sanadi ne sahihi idan dai al-Musayyib al-Kahili ya ji daga Abdullahi dan Mas'ud kai tsaye. To sai abu na gaba, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa mawdi'uha wa siyaguha. Salati ga annabi da inda ake yin salatin da kuma sigogin salatin, ababe guda nawa kenan? Guda uku. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yusalli ala nafsihi fi at-tashahhud al-awwal wa ghairi. Annabi ya kasance yana yawa kansa salati a cikin tahiyya ta farko da ma wadda ba ta farko ba, ma'ana ta farko da ta biyu duk annabi na yawa kansa salati. Wannan riwaya Abu Awana ya rawaito fi sahihihi wa Nasa'i da Imam an-Nasa'i. Wa sanna zalika li ummati haythu amarahum bis salati alaihi ba'da salami alaihi. Annabi ya sunnatawa al'umma sayin hakan, yin salati gare shi cikin tahiya ta farko da tahiya ta biyu, haisu amarahum bis salati alaihi ba'da salami alaihi. Annabi ya ce mu yi masa salati bayan mun yi masa sallama, dan a cikin tahiya muna ce assalamu ala nabiyyi, to kuma sai mu zo mu yi mai daga baya, sai mu zo mu yi salati, dan shine ciko, tunda Allah ya hada su a aya bai kamata mu raba su ba. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duk wanda ya karanta tahiya ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi, ya ansa umarnin wa sallimu taslima, amma in bai salati ga annabi bai ansa umarnin sallu alaihi ba kuma. Kun ga wannan ma dalili ne kan cewa kowace tahiya da ta farko da ta biyu sai ka karanta me salati ga annabi. Kun fahimta da kyau? Dan a nan ne zaka hada ayoyin abin da aya ta nuna gaba ɗaya, sallu alaihi wa sallimu taslima. Karka ce to ai an fara ambatan sallu sannan aka ce wa sallimu.
Sai ka ce adafin da aka yi da wawun ne, dan an yi adafi da wawun baya nuna cewa wannan ne na farko, wannan ne na ƙarshe. Sai mu ga wanne annabi ya fara yi. Allah da ya nuna mu abu guda biyu, wanne za mu fara gabatarwa? Mu gabatar da wanda annabi ya gabatar. Allah da ya kawo da wawun ba dan yana nufin cewa dole salati za a fara yi kafin sallama ba, saboda al'atafu bil wawi la yaqtadi tartiba. An fahimta ku? Wa sanna li ummatihi haythu amarahum bis salati alayhi ba'da salami alayhi. Mala ya ce faqad qalu ya rasulullah, lamba daga kasa sahabbai suka ce ya rasulullah qad alimna kayfa nusallimu alayka fi tashahhud, ay fi tashahhud, mun san yadda ake maka sallama, suna nufin a cikin tahiyya, fa kayfa nusalli alayka, to ya za mu maka salati? Qala qulu allahumma salli ala Muhammad, sai ya ce ku ce allahumma salli ala Muhammad zuwa ƙarshe. Falam yakhussa tashahhudan duna tashahhudin, annabi bai keɓance wani tahiyya ba banda wani. Kun gane ku? Duk kowace tahiyya zaka yi. Fa fihi dalilun ala mashru'iyyati salati alaihi fi tashahhud al-awwal aidan, wannan dalili ne bisa ga shar'antuwar yin salati ga annabi a cikin tahiyyar farko kuma. Wa huwa mazhabul Imam Shafi'i kama nassa alaihi fi kitabihi al-umm, wannan shine mazhabin Imam Shafi'i kamar da ya furta haka da kansa a cikin littafin sa al-umm. Wa huwa sahihu inda ashabihi, shine mafi ingancin magana wurin mabiya mazhaban Shafi'iyya, kama sarraha bihi an-Nawawi fil majmu' kamar yadda Imam an-Nawawi ya bayyana hakan cikin littafin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, wastazharahu fi ar-Rawda, ya kuma inganta shi ce shine magana mafi ƙarfi a cikin littafin Rawda nashi, wato Rawdatul Talibin kenan. Wa huwa ikhtiyarul Wazir ibn Hubayrata ko al-Habira al-Hanbali fil Ifsah, shine abin da al-Wazir ibn Hubaira ko Habira ya ambata wato a cikin littafin sa al-Ifsah, wanda dan mazhabar Hanbaliya ne, kama naqala Ibn Rajab fi Zail at-Tabaqat, kamar yadda Ibn Rajab ya ciro daga gare shi a cikin Zail at-Tabaqat al-Hanabila kenan. Wa qarrahu, kuma ya tabbatar da shi. Wato kaga ba yan Shafi'iyya kaɗai ba kenan, waɗansu daga cikin Hanabila sun tafi kan wannan. Wa qad ja'at ahadithu kasiratun fi salati alaihi sallallahu alaihi wa sallam fi tashahhudi, hadisai da yawa sun zo waɗanda suke nuna yawa annabi salati cikin tahiya. Wa laysa fiha aidan at-takhsis al-musharu ilaihi, a cikin hadisan ba abin da ya nuna keɓance tahiyar ƙarshe cewa ita kaɗai ake yin salati banda ta biyu. Bal hiya ammatun, bari hadisan duk sun game kowace tahiya ta farko da ta biyu, tashmalu kulla tashahhudin, sun shafi kowace tahiya cikin sallan farilla ko nafila. Wa qad awradtuha fil asli ta'liqa, na kawo waɗannan lafazza na salatai a cikin a cikin asalin littafi ta'liqan. Wa lam urid shay'an minha fil matni li'annaha laysat ala shartina, ya ce da yawa daga cikin hadisan ya kawo su cikin ta'liqi amma bai kawo su a cikin matanin littafin ba dan sun sabawa sharadin sa na cewa kowane hadisi sai ya ga ya inganta, li'annaha laysat ala shartina. Wa in kana min haythu ma'ana yuqawwi ba'daha ba'da, duk da cewa ta fuskar ma'ana sashin suna ƙarfafa sashi, amma kowanne in mun bihi shi kadai bai inganta ba, dan haka na ƙyale su ba wai dan na jahilce su ba. Wa laysa lil mani'in al mukhalifin ayyu dalilin yasihu an yuhtajja bihi, waɗanda suke cewa kar ayi wa annabi salati cikin tahiyyar farko ba su da kowane irin dalili da ya kamata a kafa hujja da shi, kama fassaltuhu fil asli, kamar yadda na rarrabe cikin asalin magana, kama anna al qawl bi karahati ziyadati fi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al awwal allahumma salli ala Muhammad mimma la asla lahu fi sunnati wala burhana alaihi. Akwai kuma waɗanda suke maganan cewa makaruhi ne ziyada cikin salati ga annabi a tahiyan farko, makaruhi ne a ƙara kalmar Allahumma salli ala Muhammad mimma la asla lahu fi sunna. Yace wannan inkari nasu ba su da wani asali da suka dogara da shi a sunna, wala burhana alaihi, ba dalili kansa. Bal nara anna man fa'ala zalika lam yunaffiz amran nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-mutaqaddim. Wato su suna ganin wanda ka ce Allahumma salli ala Muhammad shikenan, kar ka ƙara wani abu akan Allahumma salli ala Muhammad, ka riga ka ansa, ka biya buƙatar cewa kai wa annabi salati. Albani ce ba su da wata madogara cewa a nan ake tsayawa, ba su da hujja kan wannan. Yace bari ma abin da muke gani shine duk wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad, an gane ko, bai kawo alu ba, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali, bai kawo ali Muhammad ba, kawai ya ce ala Muhammad ya shiru, bai ce ali Muhammad ɗin nan ba. Yace lam yunaffiz amran nabi sallallahu alaihi wasallam, bai bi umarnin annabi ba almutaqaddim wanda ya riga ya gabata. Dan annabi ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ila zuwa ƙarshe. Wal bahsu tatimmatan awradnaha fil asli, wannan bahasi yana da sauran bayani kuma sai a wani wurin daban kuma kenan. Abinda dai Sheikh Nasiruddin Albani yake so ya ce mana a wannan dunkulallen bayani a nan shine, wato ana yin salati ga annabi a cikin dukkan wani karatun tahiya, ba bambanci tsakanin tahiya ta farko da tahiya ta ƙarshe, kowace sai kai salati ga annabi. Farko kenan.
In za ka yi wa annabi salati kuma cikin tahiya, dole ka shigar da lafazin al ɗinsa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Matukar kayi wani salati da bai ƙunshi salati ga alin annabi ba da wata siga ta ta daban, to kar ka ɗauka cewa ka bi umarnin annabi. Dan annabi da zai koyar da sigar cewa ya kolo Allahumma salli, kaga sai kawo sigar a jere. Idan ka canja da wata siga taka, yanzu kayi wa annabi martani kenan. Kun fahimci wannan da kyau? Wa allamahum anwa'an min siyaghi salati alaihi. Annabi ya koyar da sahabbai nau'ika ne masa salati. Nau'i na farko, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To kun ga wannan shine lafazi na farko kenan daga cikin lafazin da annabi ya koyar da sahabbai. Wa hadha kana yad'u bihi huwa nafsuhu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kasance da kansa yana karanta wannan a cikin sallarsa. Riwayar wannan kuma ya tabbata ne a cikin Musnad da Imam Ahmad da Imam Tahawi bi sanadin sahihin wa Shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito, sai dai su ba su ƙara kalman ahli baitihi ba. An gane ko? Kawai sun kawo kalman ala azwajihi wa zurriyyatihi. An fahimci wannan da kyau? Malai sa lamba da kasa, aula ma qila fi ma'ana salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallama qawlu abil, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya ce salatullahi ala nabiyihi, salatin Allah ga annabinsa yana nufin sala'uhu alaihi wa ta'zimu, yadda Allah ke yabon annabi yake girmama shi a fadarsa ta mala'iku. Wa salatul mala'ikati wa ghayruhum alai, salatin da mala'iku ke wa annabi ko sauran mutane, talabu zalika min Allah ta'ala, nemawa annabi matsayi a wurin Allah, ko nemawa annabi ya ƙara girmama annabi, Allah ya ƙara girmama annabi. Wal muradu talabu ziyadati la talabu asli salati, abin da ake nufi neman daɗe da ba neman asali ba, asalin ya riga ya tabbata, ƙari kake nemawa annabi. Gane ko? Wannan ya ce zakarahu al-hafiz fil fatih, wannan bayani Ibn Hajar ya ambace shi cikin Fathul Bari. Wa radda al-qawl al-mashhura, ya mayar da martani game da wata magana da ta shahara cewa anna salatar rabbir rahama, wanda suke cewa salatin Allah ga annabi shine rahamar Allah ga annabin kenan. Wannan ba magana ce ingantatta ba. Wa fassala zalika Ibn al-Qayyim fi Jala'il Afham. Ibn al-Qayyim yayi bayani filla filla cikin littafin Jala'ul Afham fi salati ala khairil anam bima la mazida alaihi, bayanin da baya bukatan ƙari. Faraji'uhu, ko ma ka je ka duba shi, ba sai kana da littafin ba, ba ne ya ce ko ma ka je ka duba shi. Littafi ne mai kyau wanda ya ƙunshi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wurarensa da hikimomin da ke ciki. Jala'ul Afham fi salati ala khairil anam. Siga ta biyu daga cikin sigar salati ga Annabi, ko da yake ya fassara baraka ko wa barik ala Muhammad, me ma'anarsa? Albarka hiya nama'u wa ziyadatu, ma'anarsa shine ƙari ko haɓakar abu. Wa tabrik addu'a bi zalika, idan an ce at-tabrik kuma shine yiwa nemawa mutum ƙarin abu ko hauhawar abu. Fa hadha ad-du'a yatadammanu ita'ahu sallallahu alaihi wa sallam min alkhairi ma atahu li ali Ibrahim. Wannan kuwa ya ƙunshi wa annabi addu'a cewa Allah ya ƙara masa alkhairi irin dangin da aka baiwa iyalan gidan Annabi Ibrahim, wa idamatahu, da kuma dawwamar da hakan ga annabi din, wa subutahu lahu, da tabbatar da shi gare shi, wa mudha'afatahu lahu wa ziyadatahu, da ninninkawa annabi da ƙara masa shi. Yayin da ka karanta wannan abin da kake nufi kenan. Siga ta biyu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan riwaya Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Imam An-Nasa'i duk sun rawaito ta. An gane ko? Siga ta uku, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Kaga nan ba kalmar ala kenan. Innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan siga ta uku kenan. Siga ta huɗu, Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin nabiyyil ummi wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Wannan siga ta biyu Ahmad da Nasa'i, a siga ta uku da ta gabata din can Ahmad da Nasa'i suka ruwaito ta da sanadi sahihi. Wannan kuma da makaranta siga ta huɗu ɗin nan Imam Muslim da Abu Awana da Ibn Abi Shayba duk suka ruwaito ta. Siga ta biyar, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin abdika wa rasulik wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim. A daidai nan ake tsaya. Wannan riwaya Bukhari da Imam Nasa'i da Tahawi da Imam Ahmad suka ruwaito da sauransu. Siga ta shida, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyati kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyati kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Siga ta shida kenan ko, riwayar Imam Bukhari da Muslim da Imam Nasa'i. Siga ta bakwai ta ƙarshe, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan siga kuma Imam Nasa'i da Imam Tahawi suka ruwaito, wa Abu Sa'id ibn al-Arabi fil Mujam bi sanadin sahihin, wa Zahab ibn al-Qayyim li Muhammad ibn Ishaq fi Siraj thumma sahahu. Qultu, Albani ce wa hadhihi sigatu al-jam'u bayna Ibrahim wa ali Ibrahim ma'an. A cikin wannan siga an ƙunshi wa annabi an haɗa wato cewa Ibrahim da ali Ibrahim tare da juna. Wa hadha ma ankara Ibn al-Qayyim wa shaykhuhu. Wannan yana daga cikin abin da Ibn al-Qayyim suka yi inkari, suka ce idan an ce ali Ibrahim ya wadatar, amma a ce Ibrahim wa ali Ibrahim kamar maimai ne, domin idan an ce ali Ibrahim shi annabi Ibrahim din ya shiga cikin kansa tare da iyalin gidansa, to kuma a ware a ce Ibrahim kuma kadai, to dan me? To da haka Ibn al-Qayyim yayi inkarin wannan riwaya, wa shaykhuhu shi da malamin sa Ibn Taymiyyah suka ce wannan riwaya bata tabbata ba, kama sabaka bayanuhu ma'ar raddi alaihima, ya ce wannan bayanin sa ya riga ya gabata tare da raddi da na yi musu, inji Sheikh Nasiruddin Albani. Fala da iya lil i'ada, ba sai na maimaita maka ba. Shi ya ce riwayan ta tabbata, dan me za ku yi inkarin ta? Wannan yake cewa menene hukuncin yin salati 10 ga annabi? Galibi ba a cewa yi salati 10 ga annabi sai in an zo wajen addu'a irin wadda mutane ke yi cikin taro, addu'a'ul jama'i, wanda addu'a'ul jama'i kuma addu'a a haɗe cikin taro, ku karanta kaza ku kawo kaza, shi wannan bid'a ne, sawa'un an yi shi a cikin sallah ko wajen sallah. Amma ya halatta mutum ɗaya na addu'a sauran na cewa amin. Idan mutum ya ɗaga hannu yana addu'a yana yi wa kansa da jama'a, sauran abin da za su ce amin. Amma ya ba su doka cewa ku karanto kaza, ku karanto kaza so kaza, ku karanto kaza so kaza, wannan bai tabbata ba, baya cikin aikin magabata. To don saboda haka tambaya ma akan wannan kuma bata taso ba kenan. Wannan yake cewa wai dangane da kalmar assalamu ala nabi wa raham assalamu ala nabi da kuma kalmar assalamu alayka ayyuhan nabi, kamar yadda Aisha ta koyar, ba zai zama bid'a ba? Ku rinka zaɓen kalmomin da suka dace in za ku yi tambaya, musamman in abu ya shafi waɗansu daga cikin magabata. Yanzu a tunaninka a ce maka Aisha ta yi bid'a kuma ka yadda? Duk maganganun da muka yi baka fahimci komai ba a ciki. In ba haka ba, Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi magana yana mai wakilta sauran sahabbai, kuma ba su yi masa inkari ba. Yace lokacin da annabi na da rai sai mu ce me? Assalamu alayka ayyuhan nabi. Bayan ya bar duniya sai mu ce me? Assalamu ala nabi. Yana nufin sai mu ce, bai ce ba sai in ce, ballantane ka ɗauka ijtihadin sa. Babu yanda za a yi koyi faɗa haka da son zuciyarsa. Shi da sahabbai duk haka suka yi. Aisha kuma tana cikin sahabbai ita ma'ana. Saboda haka lokacin da ta zo karantar da tahiyya ta ce ka ce assalamu ala nabi, ba ta ce ka ce assalamu alayka. Yanzu kai sai ka ce Aisha ta yi bid'a, Abdullahi dan Mas'ud ya yi bid'a. Allah shi kyauta.
Wannan na magana kan motsa dan yatsa lokacin karatun tahiyya, yana nufin da zaran ya gama tahiyya da salatin annabi ya dina motsa dan yatsa, zaka ci gaba da motsa dan yatsa har ya zuwa ƙarshen addu'a, har ya zuwa ƙarshen lokacin da ka ce assalamu alaikum, sannan ka daina motsa shi. Wanda mun faɗi wannan lokacin da muka karanta wannan a darasin baya, sai dai in ka manta. Wannan na cewa waɗansu limamai sun ce dole sai mutum ya karanta Fatiha ko da yana bayan liman, haka ne? Wannan matsalar mun sha yin magana a kanta. Malamai sun yi saɓani, waɗansu suna ganin cewa dole ne, waɗansu suna ganin ba dole ba ne ba. Mafi ingancin magana, ba dole ba ne ga mabiyin liman ya ce sai ya karanta Fatiha. Wannan yana cewa wannan waɗansu karatuttuka, waɗansu rubutun ba na iya gane su sosai, saboda haka a rinka yin rubutu a ware sosai yadda mutum zai fahimta. Wannan yana nuna cewa shin ko ya halatta mutum ya bi jam'i yana daga cikin gida? Na faɗi wannan a baya, ka nemi ƙasar wajen masu ƙasar, ko na ce ya halatta ko na ce bai halatta ba. Abin da na faɗa a baya ko a nan masallacin ko a masallacin Beirut Road shine har yanzu nake kansa. Sai da in kana da wani dalili kuma da kake ganin cewa abin da na faɗa ba daidai ba ne, to kaga sai mu tattauna wannan ko. Amma abincin da ka taba ji na faɗa shine har yanzu, ba wani sabo a kai. Wannan kuma ya rubuta wata takarda wadda ba zan iya gaskata ta ko in ce ba haka ba ne ba, sai na duba ta. Wanda ya rubuto doguwar takarda. Wannan kuma ya yi tambaya cewa tunda an ce ba za a ce wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu ba, to a sallama ta yau da gobe za a kawo wannan? Ko sallama ta yau da gobe ya ibada ce, sahabbai sun koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda riwaya ta tabbatar shi zaka tabbatar, abinda duk riwaya bata tabbatar ba kar ka kara shi. Ka'idar kenan. Annabi ya koyar da sahabbai lafazan sallama: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, a ko kace assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma ziyada wa magfiratuhu in ka ganta a cikin riwaya inganta ta, to in ko ba ganta ba to ka dakata inda annabi ya koyar, kar ka kara wata kalma akai. Ya tabbata cikin riwaya, to kar ka yi har sai kaga ya tabbata tukuna. Ka ce salamun lahi alaikum in ya tabbata cikin riwaya ka yi, in bai tabbata ba kar ka yi. Eh, to ai shine nace a bincika, in ta inganta sai a yi. Ba na riga na ba da mabudi ba kenan, na yi da'awar cewa bata inganta ba. To kaga na tsayar ne kan cewa idan ta inganta mutum yayi. Duk abin da zaka yi kai musulmi ka tabbatar ya inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mai makaranta cikin littafi, abinda makaranta a cikin littafi shi za ka yi. Yana tambaya idan mutum zai zo sujada da hannu zai fara zuwa ko da gwiwa? Na'am, mai kace malam? Eh.
Ina ganin limaman mu yawanci wajen azumi da azumi sun yarda da wuturi.
Eh.
Mafi yawanci ina ganin suna yin kamar wuturi raka'a uku suna tare da tahiya.
Ya inganta, yana cikin Bukhari. Ka iya raka huɗu, ba za ka zauna ba sai a ta huɗu, sannan ka zauna kai tahiya ka yi sallama, ka sake yin huɗu, ka zauna kai tahiya ka yi sallama, sannan ka kawo uku. Hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Siga daidai wajen shida suka tabbata ko na makamancin haka daga Annabi. Annabi Sheikh Nasiruddin Albani ya zana cikin littafin Qiyamul Ramadan. A kowace kai sallan wutarin ka ta inganta. Na'am.
Kamar abin da ya shafi fassara
Eh.
Ina son in san wanda ainihin me tafsir saboda yawanci suna cewa wai taslimu ban gane taslimu ake nufi ban san.
Wa sallimu taslima, ku yi masa sallama iyakacin yin sallama. Tasliman din na ai ƙarfafa zance ne, amma kalmar wa sallimu ta riga ta biya, ku yi masa sallama. Kaga ana magana ne da mu gaba ɗaya. Shi yasa sai sahabbai suka tambaye shi, ya za mu maka salati? Aya ta ce ai maka salati, dan sun san sallama suna yi. Sai ya koya musu salati, da ya koya musu sai ce wassalamu kama alimtum, sallama kuma kamar yadda kuka saba yi dama, ba wani sabon lafazi akai. Ya koya musu abin da sauransu. Saboda haka abin da ake nufi da sallimu a nan gurin shine yin salati din ga annabi, yin sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dangane da wajen amsa sallama,
Eh.
wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Abin nan, wa alaikum salam.
Ban gane ba, to ai ban fahimci tambayar ta ba.
Akwai akan amsa wani a ce wa alaikum salam. Sannan kuma akwai waɗansu kuma suka ce wa alaikas salam misali kamar.
Zaka ansa wa mutum da sigar jam'i ko shi kaɗai ne, yadda shi ma da ya zo sallama ya ce assalamu alaikum, kama in ka tashi amsa sai ka ce wa alaikumus salam da sigar jam'i. Na'am.
Malam, ina tambaya ne akan yin sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da limami a lokacin da yake huɗubar Juma'a.
Ban ji ba, lokacin da yake faɗuwar juma'a?
Eh, lokacin da liman yake huɗubar Juma'a, akwai lokacin da yake ba da ya karanto ayan nan wacce take cewa za a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
A lokacin ya gayyaci mamu waɗanda suke sauraron huɗubar su yi salati ga Annabi ko kuwa sai da.
Ita karanto wannan aya ma a kan membarin juma'a cewa mutane cewa annabi salati yana daga cikin abin da malamai da dama suka faɗakar a kai. Yana daga cikin abin da malamai suka ja hankali a kai. Lizintan karanta ta da lizintan karanta inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi cikin huɗu ba duk yana cikin abin da malamai suka dan ce wani abu akai. Eh. Eh? Bai inganta ba. Na'am. Bismillah.
Ana wai kamar waɗanda lokacin da suke ake karanta aka karanta tahiya da aka gama tahiya, to suna haɗa yatsun gaba ɗaya na hannu ko kuma sai su haɗa.
Lokacin da kake karatun tahiya mun karanta yatsunka, tafin hannunka na hagu dama za ka tsora shi kan cinya ko kan gwiwar hannun hagu, yatsun na miƙe. Wannan kuma an faɗi yadda za ka yi su, ka tankware waɗannan guda uku, ka tankware guda biyun nan haka, wannan kuma ka yi halka da su, wannan ka yi nuni da ita. A haka suke, wannan hannun na yadda yake, wannan na yadda yake, har yi zuwa lokacin da zaka je me, har zuwa lokacin da zaka je sallama. Da ka je sallama kawai zaka, wannan dama suna miƙe, waɗannan kuma sai ka sake su kawai ka yi sallama. Da ka yi sallama kuma ka fita daga sallah, shikenan. Magana a daga hannu haka a sauke baya cikin wannan, a baya cikin sunna, baya cikin sunna wannan. Alaikum salam. Addu'a ana yin ta ne da larabci, saboda harshen larabci shine zababben harshe da Allah ya zabarwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da zaka yi na ibada ana son ya gudana a larabci. Kai hatta magana ta yau da gobe akwai malaman da suke ganin in ka game da mai jin larabci makaruhi ne ku yi Hausa. Ibn Taymiyyah ya kawo maganganun su cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabul Jahim. Dan saboda daidai lokacin da Allah ya saukar da harshen larabci, duk wani yare na duniya a lokacin nan ba yaren musulunci ba ne, sai larabci ne yaren musulunci. Wanda ya shiga musulunci yana so ya fahimce shi sai ya koyi larabci, to kuma in ya koyi shi sai ya mayar da shi shine abin yin maganarsa, dan shine harshen hukumar musulunci. To sai suke ganin ka yi a magana da wani yare daban ma wannan yana daga cikin aibu. Har idan mutum ya yi wata magana sai su ce limaza ta galibu ala fulanin ratana, dan me wane ajamanci yake rinjaye akan harshen sa, da an jima yayi magana da wani yare dan me bayan larabci.
Malamai suka zafafa akan wannan ƙwarai da gaske. To saboda haka ko addu'a an fi so ka yi ta da harshen larabci, amma in baka iya larabci ba, ba za a haramta maka rahamar Ubangiji ba, sai ka yi addu'ar ka da yarenka, ta halatta ko a sallah. A'a, ya kake so mu ce? Faɗi da Hausa, in za ka yi addu'a da Hausa sai ka ce me? Ba ka da wata buƙata wurin Allah? Faɗi miji, faɗi miji kaɗan daga ciki. Eh, to ka ce me in za ka roƙa da Hausa? Ya halatta. To ka ce akwai wata? Ba shi ke ba. Wai a tsammanin mu idan mutum ya ce ya Allah bani aljanna, ya Allah bani lafiya, ya Allah matata da take da juna biyu sauke ta lafiya, ya Allah ka bani sa'a in ci jarabawa in dan makaranta ne. Idan mutum ya faɗa wannan wasu ya ɗauka cewa wai ya yi magana cikin sallah. Ba magana kai ba, addu'a kai. Idan haka ne ya za ka yi da la tu'akhidhna in nasina? In za ka fassara da Hausa sai ka ce me? Ya Ubangiji kar ka kama mu da abin da muka yi kuskure ko muka yi mantuwa. Wala tahmil alaina isran, kar ka dora mana abin da ba za mu iya yi ba, kai irin wanda ka dora kan wanda suke kafin mu. Wa'fu anna, kai mana afwa, waghfir lana, kai mana gafara, warhamna, ka ji kanmu. Duk wannan ba addu'a bace ba? Me bambanci? Nan ka faɗa da larabci, nan ka faɗa da Hausa. Saboda haka idan baka jin larabci ya halatta kai roki Allah da yarenka, Hausa ne, Fulatanci ne, Yarbanci ne, cikin sallah ya halatta kai. Sallar ka bata lalace ba, sallar ka ta yi, dan ba surutu kai ba, addu'a ce kai. Akwai bambanci tsakanin surutu da addu'a. Yawwa, na'am.
Akaramakalla, an ce wanda ya magana yayin huɗuba ya yi lagau. To kamar wasu idan malaman Juma'a ne kafin su yi asalin huɗuba sukan fassara. To ya hukuncin mutumin da ya yi magana a yayin da suke fassara?
Ba huɗuba bace suke yi. Idan malami ya hau kan mimbari, matuƙar ya hau mimbari ya buɗe da inna alhamdulillah, ko da Hausa ya magana sunanta huɗu ba. Kana ɗauka lokacin da yake fassara da Hausa to lokacin ba huɗu ba ce yake ba, don haka ya halatta ga mai saurare su yi surutun su. Hani da aka ce kar kai magana cikin huɗu ba, suna ganin sai in ana larabci ne. Wannan kuskuren fahimta ne. Sai dai akwai waɗansu limaman da suka saba su yadda suke yi, za su je tun wajen 12 sai su zauna ko a kan kujera, ba sa hawa mimbari, suna fassara abin da huɗu ba ta kunsa. Wannan ba huɗu ba bace ba, lokacin suna fassara ba su riga sun fara huɗu ba kenan. Dan huɗu ba ga abin da yake sananne a urfin shari'a baka fara ta sai in ka hau kan mimbari. Daga lokacin da liman ya hau kan mimbari dama zai waiwayo ne fuskanci jama'a kuma ya musu sallama da sautin da kowa zai ji, assalamu alaikum. Daga lokacin kuma sai a kira sallah. Da ya tashi duk abin da ya ci gaba da faɗa a lokacin sunansa huɗu ba. To kaga a yanayin fassara huɗu ba ko liman bai je ya hau mimbari ba, kawai ya zauna kan kujera ya tashi abin nan, sai bayan ya gama wannan sannan ya zo hau mimbari ya ce assalamu alaikum. Kaga yanzu ne zai fara huɗu ba kenan, da zuwa azi kawai yayi. Da haka a wancan lokacin wanda suka yi surutu ba su da hukuncin wanda ya surutu ana huɗu ba. Ka fahimta da kyau? To bismillah.
Malam, waɗannan nau'uka na salati da aka jero, shin sun keɓanta ne da cikin sallah ko har wajen sallah?
Eh.
Domin na ga cewa wasu limamai za su fara huɗuba sukan kawo wani sigar salati wanda ba irin wanda ake yawanci ba kan.
Nau'ikan nan na salati da aka jero, ba yanda za a yi kai salati cikin sallah ya zanto salatin ka ya inganta sai in kai ɗaya daga cikin waɗannan. Dole ne mutum ya ɗaya daga cikin waɗannan. Shine salatin da aka wajabta mana yi cikin sallah. Amma idan mutum zai magana a wajen, zai yi salati a wajen sallah, ana cikin magana malami ya ce qala rasulullahi, ana sauraron karatun hadisi, to a lokacin nan ba wajibi ba ne ba yin wancan din cewa dole sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin zuwa ƙarshe. Ai wannan ba za ka iya yi wannan ba. A ce duk bayan minti ɗaya ko rabin minti sai malami zai ce qala rasulullah, manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kuma duk sai kun karanta wannan dogon salatin, yana da wahala. To shine malamai suka nuna halaccin a irin wannan hali ka iya takaitawa akan sallallahu alaihi wa sallam, amma ba za ka ce sallallahu alaihi wa sallam kaɗai ba, dole sai ka shigar da iyalin gidansa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka shigar da Ahlul Baiti kenan, saboda duk sigar salatin da ya koyar dole akwai salati gare shi da salati ga ahlin gidansa. Idan ka ce kawai sallallahu alaihi wa sallam ba tare da ka shigar da alihi ba, Ka zanto ragaggen salati, bai zama cikakke ba kenan. Wannan a wajen sallah kenan, amma matuƙar zaka yi salati cikin sallah, to wancan zaka yi amfani da shi, ɗaya daga cikin sigogin da suka tabbata. Sannan kuma in zaka yi salatin da ake bayan an kammala kiran sallah, dan annabi ya ce idan kun ji mai kiran sallah kuma mai ta abin da yake faɗa, bayan ya riga ya gama to sai ku yi mun salati. To salatin zaka yi wa annabi shine wannan da ya koyar din da ya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala zuwa ƙarshe. Sannan bayan wannan sai ka roƙa masa wasila, sannan bayan wannan ka Badar zutu billahi rabba zuwa ƙarshe, sannan bayan wannan ka yi wa kanka addu'a ta gari na abin da ya kamata ka roƙa ma kanka. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Daga me kace? Bismillah malam.
Malam, annabi ya hana mu ne mu yi karatun Qur'ani a sujjada. To kamar ayoyi waɗanda suke nuna kamar wannan da aka ja yanzu, rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, kamar wa'annan sun halatta ayi?
Ai wannan mun sha faɗa, dukkan waɗansu ayoyi cikin Alkur'ani wanda suka ƙunshi addu'a sai mutum ya karanta su da sunan addu'a yake yi, ba wai ya karanta su ba ne ba da niyya ta tilawa, to suna ɗaukar ma'anan addu'a, ba sa ɗaukar ma'anan karatun Alkur'ani. An fahimta ko? Dukkan sigogi da annabi abin nan cikin addu'o'in da makaranta ba da ake cikin ruku'i ne ko sujada ne, ya akwai wadda ta kare da fatabarakallahu ahsanul khaliqin, wanda wani ɓangare ne na ayatul Alqur'ani mai girma. Amma shin wanda ya wannan za ce ya yi tilawan Qur'ani a cikin sujudansa? Kaga ba za mu ce ya yi tilawan Qur'ani ba, dan ya karanta wannan ne ta zo a sigar addu'a. Kasancewa ta zo sigar addu'a kaga daban da kasancewa ta kuma mutum ya karanta ta da niyya ta tilawan Qur'ani. Yawwa.
Mutum zai iya taƙaita sallallahu alaihi wa ala alihi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Malam, kuma nakan ji wasu malamai suna zargin shi'a akan cewa ba sa shigar da sahabbai cikin salati.
Su ce shi a ba sa shigar da sahabbai cikin salati?
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya taƙaita ga
Ya ai da ba ce dole sai an shigar da sahabbai cikin salati ba, annabi da alin gidansa kawai aka ce. Idan ka zo kana magana ne a matsayin labari, Allah ya daɗin tsira ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da tabi'ai da waɗanda suka bi su, wannan wani abu ne daban. Amma a salatin da annabi ya koyar dole sai ka shigar da sahabbai, babu wannan. Babu wannan cewa abu da sai ka shigar da sahabbai. Wa alaikum salam.
Gani nake kamar akwai ta'arudi tsakanin wannan hadisi na Ibn Mas'ud da kuma wannan da aka kawo daga baya na su Alƙamata, inda suke nuna cewa mu za mu karanta kamar yadda aka karanta da mu, sai su kuma suka sa assalamu alayka ayyuhan nabi, saɓanin assalamu alayka ala nabi da shi Ibn Mas'ud ya koya mana.
Wanne? Ban gane ba, a ina aka samu nan ta'arudun?
A na farko dai Ibn Mas'ud ya ce mana assalamu alayka ayyuhan nabi.
Wannan suna faɗin haka lokacin annabi na dare, assalamu alayka ayyuhan nabi.
Yace walamma ma sai ya ce su kuma assalamu alaikum.
Sai muka ce assalamu ala nabi.
To amma kuma da aka je kuma wajen tambihin nan da malam ya kawo, sai ya ce wasu sun a wato almajirai Ibn Mas'ud kamar su Alkamata sun ga wani yana salati kaza kaza, sai suka ce mu za mu karanta kamar yadda aka karanta da mu. Wato sai suka maimaita wannan kalma assalamu alaikum. To kuma wannan lokaci za mu gane cewa ai lokacin ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi wafati, kuma ga yadda aka karanta da mu assalamu alaikum ayyuhan nabi. To shine yake cewa yaya tsakanin wannan.
Su sun karanta sigar ne yadda take a riwaya. Kaga ai Abdullahi dan Mas'ud ya ba da wannan hadisi lokacin annabi da rai ko bayan annabi ya bar duniya. Tare da haka duk ya tabbatar da kalmar mai assalamu alaika, amma daga ƙarshe sai ya ƙara bayani. A sigar da annabi ya karantar da mu akwai assalamu alaika, amma bayan ya mutu kuma ba mu amfani da ita. Yanzu kai maganar ka shine su Alqama ɗaliban Abdullahi dan Mas'ud, dan mai da suka zo wani ya ƙara kalmar mawagafiratuhu suna son su yi masa raddi, suka ce a'a mu za mu tsaya daidai inda aka karantar da mu. To suna nufin inda aka karantar da su a lafazin da shi Abdullahi dan Mas'ud ya ji daga bakin annabi, ƙarin bayani kuma wannan ai daga baya ya zo. Kaga ko su za su yi riwayan hadisin ai dole sai sun ce attahiyatu lillahi salawatu hazuwa assalamu alayka, sai sun faɗa Sannan in sun je ƙarshe sai amma daga baya an daina faɗin wancan. To amma a lokacin sun zo daidai kalmar assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, sai aka ce ga wani ya ƙara kalmar wa magfiratuhu, suka ce ba ruwanmu, muna nan assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lokacin magana su ba akan assalamu alaika ko assalamu ala nabi ba ne, magana ce akan ƙarin kalmar wa magfiratuhu ko rashin ƙarinta. Da haka sai suka tsaya akan nan gurin wajen mayar da martani. Ka fahimta da kyau ai? Yawwa. In ba haka ba kaga ai ga ayoyi alqur'ani da dama waɗanda suke an shafe hukuncin su, amma mun zo karanta za mu me? Za mu karanta da su, sai bayan mun karanta mu ce amma hukuncin wannan ayar an shafe shi. Wannan bai hana cewa kuma dole in mun zo karanta qur'ani mu karanta da ita ba. To kamar haka ne. Wa alaikum assalam. Daga kai malam kenan.
Malam, me hukuncin sauran talatin da ake bayan da kowane
Waɗannan sigogi na salati su ne suka tabbata daga bakin annabi. Duk wani siga na salati kuma daban, wannan ba daga bakin annabi yake ba. Ba sai an faɗa maka mai hukuncinsa ba kuma. Amma dai yanzu mun karanta sigogi na daga bakin annabi duk kaji su daidai har guda nawa? Har guda bakwai. To wannan su ne daga bakin annabi. Da kari ai da an kawo. An riga abin nan. Yanzu wannan guda bakwai din ma wai haddace su tukuna daidai. Ba mu haddace su daidai ballantana mu karo salatun tunajjina, salatun nariya, salatun wacece, salatun wacece zuwa can dai. Kaga duk waɗannan ba su tabbata daga bakin annabi ba. Shi yasa waɗannan wanda suka tabbata daga bakin annabi shi ya kamata mutum ya ba da himma akai. A malam kai haƙuri, lokaci ya riga ya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.